Wannan ya nuna cewa duk yadda kai laifi, to kar ya sa ka ji cewa Allah ba zai yafe maka ba. Kana yin haka to shedan ya riga ya gama da kai kenan. Amma idan za ka tuba, ka tuba tsakaninka da Allah akan ka gama, ba za ka sake ba. Amma kai ɗan adam ne, ta yiwu ka gama wannan tunanin, amma daga baya shedan ya sake samun dama a kanka. To babban samun dama na ƙarshe na shaiɗan shine ya hana ka kuma tuba, wai don saboda jiya ka tuba yau ka sake. Kana kaiwa nan to fa innahu min alamati shiqaqi wal khudlani wa damsil basirati, ka gama kenan. Shine mutum ya riƙa cewa hatta ya hadiya ni kan na gama nawa sai yanda Allah ya yi da ni. Ba a yin haka, ka je ka shiryu. In ka nemi shiriya Allah zai shirya da kai. Idan ka tuba Allah zai karɓi tubanka. Shi yasa Allah ya ce innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufran kafin lam yakun Allahu liyaghfira Allahu lahum. Sun yi kafirci sai suka yi imani, sai suka yi kafirci sai suka yi imani, sai suka yi kafirci sai suka mutu a kafircin. Shi ne ma'anar innal ladhina kafaru thumma matu wa hum kuffar. In dai baka mutu a kafirci baka tuba Allah zai karɓa. Kuna fahimta da kyau? Don kar ku bari shedan ya rudar da ku, ku ki tuba ko ku ki komawa ga Allah saboda tunanin wai ai yanzu kan abun da ne ya riga yayi yawa. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Sannan kar ku bari shedan ya riya muku cewa yanzu kun kai yanda Allah ba zai yafe muku ba. Domin duk laifin da kai baka kai arna ba, kafirai. Su kuma kafiran Allah ya ce kafiran da suka yaƙi manzan Allah fa sallallahu alaihi wasallam, duk kafircin da zaka yi yanzu ba zaka kai irin kafiran da ba. Amma ko su da suka yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce a gaya musu qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum, ka ce wa kafirai idan suka bari za a yafe musu. To kaifa?
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.